Jazaba? A wai au to malai ki tuna min wani bidiyo na Hankaka, Shehu Hankaka ba? Shehu Hankaka ne ce wai su in aka zo za a yi munazara da su, wai sai su manta ayar su manta hadisi. Kun san kuma kun san magana da ya faɗa kuma marar daɗi, wai abin da yasa suke manta ayar su manta hadisin, wai tunanin manzon Allah.
Da wuya ka ga sufi in dai wai muƙabala ce za a yi da shi ba ga an yi nasara ba. Saboda ana cikin maganar ma hankalinsa zai tafi, tunaninsa da abubuwan duk da zai ɗauke tafi wurin annabi. Wallahi tallahi sai ya nemi aya ma ya rasa, sai ya nemi wani hadisi da yake so ya kama wajen ya rasa, annabi ya tare shi, hasken annabi ya cika shi, ya manta ma da ayoyin da hadisan. Ya zai yi wannan irin wannan mutum, ya zai yi iya muƙabala bayan komai ma zai iya mantawa? Kai na zai zauna wurin wanda shi dama bai samu salati, ya shiga dare ya ɗauko wannan littafin ya duba, ya ɗauko wannan ya duba dan yayi muƙabala, kuma zuciyarsa fanko ne, duk abin da ya karanta din ya haddace ya zauna. Kai ko ba abin da zai kana tana annabi komai zai bace. Ta ina za a yi muƙabala da kai wanda in aka matsa wani lokaci sunanka ba sai ka manta? To abin da kawai muka kafa akai mu ci gaba da yi.
Jazaba? A wai au to malai ki tuna min wani bidiyo na Hankaka, Shehu Hankaka ba? Shehu Hankaka ne ce wai su in aka zo za a yi munazara da su, wai sai su manta ayar su manta hadisi. Kun san kuma kun san magana da ya faɗa kuma marar daɗi, wai abin da yasa suke manta ayar su manta hadisin, wai tunanin manzon Allah. Garin tunanin manzon Allah ya kamanta maganarsa? Ai Qur'ani shine abin da manzon Allah ya zo da shi. Hadisai kuma maganganun manzon Allah ne. In dai tunanin manzon Allah kake kuma ya zaka manta maganganunsa? A ƙarya kake, wani shedanin dai kake tunani. Hankaka, Shehu Hankaka, ka faɗi gaskiya. Wani dai shedanin shehi kake tunani. Amma ya za a ka ce wai tunanin manzon Allah ne wai sa ka manta aya? A ƙarya kake. Ya za a ka ce tunanin manzon Allah ne wai sa ka manta hadisin? Ah, to me kake tunawa kenan? In dai manzo Allah kake tunawa kuma ka kasa tuna shi tare da maganganunsa, tuna shi duka mana. Ka tuna shi duka. Ai da manzo Allah kake tunawa da ba wanda zai kai ka ƙarfin hadda da riƙe hadisai da riƙe ayoyi, da manzon Allah kake tunani. Hasken soyayya? Wace soyayya din, ta sangaya ko kuma wace? Ai maganar banza ce. Ai maganar banza ce. Ai inda soyayya in kuma da gaske manzon Allah ake tunani, to ai ba yanda za a yi ma wai aya ta ƙwace maka. Ai da ma daga cikin karamar tuna manzon Allah din shine kai har abin da ma baka haddace ba mu ji ka faɗa. Ko ba haka ba? A ce saboda yana riƙe, ya riƙe salati ga annabi, yana tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shine in ka tashi magana sai a ji kama wahayi, sai a ji maganar ka mai ƙarfi, sai a ji ayoyi, sai a ji hadisai, sai a ji bayanai masu ƙarfi albarkacin tuna manzon Allah. Amma ce kana tuna manzon Allah kuma ka zo kai ta tiri-tiri, a ƙarya kake, ba manzon Allah kake tunawa. Kun gane jama'a? Ai da manzon Allah kake tunawa, da albarkacin salati ga manzon Allah, da albarkacin tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da sai dai a ji in ana munazara da kai ba magana. To amma ka hankaka, ka dai yi ka faɗi gaskiya, hankaka kake tunani, ƙarya kake. Ƙarya kake, hankaka kake tunani ba manzon Allah ba. Ko dai hankaka ko raƙumi. To shi yasa zaka kasa munazara, in aka ce ka jawo aya ka ji ayar ta ƙwace. Amma da manzon Allah kake tunani, to da albarkacin salati da tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan zai sa ayoyi su tabbata a harshenka ba su ƙwace ma ba. Hadisai su tabbata a bakinka ba wai su ƙwace ma ba. Ina fata muna fahimta. Tun ba haka ba, in ka ji ana cewa tuna wani abu ya sa wani abu ya kubce, to ai sai abubuwan kishiyoyi ne. Kun gane? Kama mai jin kiɗa sai a ce masa yanzu hadda kaza ta ƙwace. Saboda kiɗa abu ne na shaiɗanu, da shaiɗanci na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da ayoyin Ƙur'ani ba za su haɗu ba. Kana jin kiɗa to ayoyin Ƙur'ani dole su ƙwace maka. Amma ya za a kana tunanin manzo Allah ka ce ayoyin Ƙur'ani sun ƙwace ma? Ai sake kafuwa za su yi, Ƙarya kake, hankaka kake tunani akar makallawo. To Allah ya datar da mu.
Kuma akan kallahu zai yiwu sun yi kuba da manzon Allah ne, amma suna nufin shehu su.
Suna nufin hankaka ko?
Suna nufin wannan mai kuma
Eh?
Suna nufin Iyasi.
Eh.
Saboda ko maulidi da suke yi ranar maulidi in ya su suka kaza kaza, kuma wannan ke nuna tsoro ranar tashin alkiyama ko kuma a cikin kabari tambayar da za a yi musu da wahalar ɗan bid'a ya amsa. In a nan gidan duniya bai iya kama kai shi a muƙabala a wani kawo hanya. Allah ta'ala ya tsaro.
Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu.
Wani yi mana tambaya cewa akwai gaban da kai bayanin cewa a nan duniya ko a yanzu ba a lokacin kiyama ba, mala'iku huɗu ne suke riƙe da al'arshi a yanzu ba lokacin kiyama ba. To akramaka Allah, da kace lokacin kiyama ko mala'iku takwas, ka ɗan yi tafsilin waɗannan gaɓoɓin guda biyu.
Eh, wannan maganar haka take. Mala'iku huɗu ke ɗauke da al'arshi ranar gobe kiyama, kuma za su zama nawa? Za su zama takwas. Shine Allah ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Wannan shine maganganun malaman tafsiri qatibatan ƙarƙashin ita wannan ayar cikin suratu, na'am, cikin alhaqatu malhaqa. Da haka wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin, ay yawma idh haqqatil haqqatu yahmilu arsha rabbika fawqahum thamaniyatun min mala'ikati. To cewa guda huɗu ne yanzu suke ɗauke da al'arshi, shi ma nasi ne, shi ma nasi ne. Duka ƴan uwana ɗaliban ilimi suka koma ƙarƙashin tafsirin wannan ayar za su gani. Kuma magana ce ta aƙida ma. Dukkanin babuka na littattafan aƙida da suke magana kan mala'iku da ayyukansu, in kuka je ƙarƙashin wannan za ku ga mala'ikun da suke rubuta, mala'ikun da Allah ya wakilta da wahayi, mala'ikun da Allah ya wakilta da kaza, da masu ɗaukan al'arshi, da adadinsu da dalili akan haka. Duka yana nan cikin littattafan aƙida na ahlus sunna, ba na rigirgi ba. Shi rigirgi daga Sufiyani sai a wane ne? Eh, sai taga zuci da ɗanji da su jarbitu ko? To shine jama'a. Da haka a gurguje akarmakallahu. Eh, assalamu alaikum warahmatullahi.